Na yi wahala kamar za a kashe ni saboda shi. Na kiyaye ma mutuncinsa. A gabansa an zo ana an gaje ni kamar korarren kare. So duk wanda ya amsa sunan malam ba malami ba ne wallahi.
Har Malam Umar na Bada Dan Moɗa?
Ni ba malanta a nan. In kana so kai magana, kai magana ce ta a kawo harka ta siyasa domin a yaudari al'umma da malanta, amma gaskiya sunanta gaskiya. Dubi titunan mu Alhaji yadda aka gyara su, dubi hanyoyi, dubi ko da kai ka san Kano ba a kwana 40 ana ruwa a Kano bai ci gidaje ba. Ga min inda ruwa ya ci yanzu.
Ko da sako Hafizu Kawu ya san Abuja, ba irin wannan yaron ba, dan fakijin wannan yaron.
Mai girma shugaban kasa 4 plus 4, in Allah ya da zai wuce gwamnan Kano, Allah shi ya bawa kansa sanin.
A baya cewa kai in ma ya wuce.
In ma ya wuce tenuwa ɗaya zai yi, to na janye wannan kalmar.
Ita wannan jam'iyya ta ADC yanzu ita ake magana a matakin ƙasa ga baki ɗaya. Ita ce ta hana 'yan jam'iyyar APC bacci daga manyan
Mu za ka yi packaging a Kano ba ka isa ka dawo gwamnan jihar Kano ba. Muna gaya ma Abba, ka ji da yaran da kake ji, mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, ba za ka maimaita Kano gwamnan Kano.
Da mai girma gwamna, alhamdulillah, ya cika alƙawarurrukan.
Eh, ka san yi al'amarin Allah bayan da baya iya kasancewa. In Allah ya za a tafi da kai, sai kaga an tafi da kai.
Daga wannan lokaci da Dan Moɗi ya fara mulki a jihar Jigawa, kamar waɗanne ayyuka za ka ce gashi an yi wanda talakawa suke murna da su kuma a iya cewa an biya su?
A'a, ba aikin Dan Moɗi za ka tambaye ni ba. Idan za ka tambaye ni saboda Allah, ni dai Alhaji Magaji Dogo, banda kantina da aka ce gwamnati ta buɗe, wanda kuma tun duniya na kwance, tun da aka bar cooperative, ban taɓa jin inda gwamnati ta buɗe kantina ba. Saboda in ta buɗe kantina, wa zai tsare? Waye mai gadin? Waye mai sayar da kayan? To amma a zamanin Ɗan Moɗi na ji an ce an buɗe kantina ana saidawa, wai kantin sauƙi, wanda kuma ni wallahi ban taɓa sayan biskit a cikin kantin ba. Amma in ka tambaye ni aikin sanatan constituency namu, to wannan ba zan ma iya faɗi ba saboda babu lokaci, lokacin ba zai isa ba.
Wai malam ɗin da wasu ke cewa tun da aka dawo da demokuraɗiyya ko aka fara mulki ba a samu wanda yake kamar sa ba.
yaro Da Allah, ni dai abin da na san an cewa tun daga zamanin manzo sallallahu alaihi wasallama, in aka ambaci masani aka ce kai mai sani ne, sai ya ce almajiri ne. So duk wanda ya amsa sunan malam ba malami ba ne wallahi.
Har Malam Umar na Bada Dan Moɗi?
Ni ba malanta a nan. In kana so kai magana, kai magana ce ta a kawo harka ta siyasa domin a yaudari al'umma da malanta. Amma ai maganar malanta, ai malamai suna tsoro masu jin tsoron Allah, ba ruwansu da kayan kowa, ba ruwansu da taɓa kayan kowa, ba ruwansu da komai na al'umma, da Allah kawai suka sa a gaba. Kuma inda za ka ɗauko 100,000 ko 200 ka ba su cikin almajiransu, ba na tsammanin za su iya shiga da 5,000 gidansu. Amma kayan jama'a na hannunka a ce ma malam, malam a ina? Ka ɓata wancan, ka ci mutuncin wancan, ka tozarta wancan. Ai malami baya tozarta kowa, malami kuma ba a yi ma alheri ya mai da alherin da shari. Na ji wani yaro ya zo ya yi magana, to dan dai da ba sa'annina ba ne, yara ne ƙanana kuma a ƙasa suke da mu. To amma duk da haka ya kamata mutum zai magana ya dubi Allah. Kai kanka SA da ka ce mai girma Badaru wai babu kasasshiyar gwamnati kamar sa, to ai ina tsammanin kasawar tare kuka yi, saboda ai a lokacinsa aka sanka, a lokacinsa aka baka mukamin SA har ka zama wani abu, kuma har gwamna yanzu ya sha'awa kila ya taho da kai. To kaga abin da gwamna ya ɗora ku akan layi na keta mutuncin masu mutunci, na keta mutuncin Alhaji Badaru Abubakar Talamis. To ina kyautata zaton daman abin da muke hasashe muke faɗa, kaga kun nuna kun tabbatar, domin kamar da yawunsa kuke yi. Domin duk mutumin da ya baka mukami, ya ce ga mukami ya baka, to ba tozartar da wani ne aikinsa ka ba. Abin da ake so ka yi shi ne ka zo ka faɗi ayyuka na alkhairi da wanda ya yi. To kuma ba ku faɗi aiki ba, amma kuna ɓata wani.
Har yanzu fa ba ji shi Dan Moɗi da kansa ya nuna akwai wata tsamin dangantaka tsakaninsa da tsohon mai gidansa ba, kuma ai daga aiki kansa ya ɗora shi ma.
A kace bai
nuna akwai wata tsamin dangantaka tsakaninsa ba, kuma shi ma ai ya ce ɗora daga inda ya tsaya domin ce da Jigawar.
Tsamin dangantaka ya faɗa mana, ya ce yanzu ba a ƙaunarsa a Bila kuma ana nuna mai ƙiyayya. Ai Alhaji, bari na gaya maka wani abu.
Ka ga mace tana tafiya ba ma'auri, ka je ka tambaya a ce babu ce ta hana a yi auren, an yi an ɗagawa ne ya gudu, an yi an ɗagawa ne ya gudu. Kuma a yanzu saboda babu abin da za a yi na kayan ɗaki, ka ce to ni za ku ban ita, a ce an baka, ka ɗauko duk abin da za ka ɗauko ka bata, ka yi wa iyayenta gida, ka yi musu komai, ka ɗauke ta, ƙarshe ta zama hajiya. Kuna dawowa tun a airport ta fara nuna ma kai ba kowa ba ne. Aure ina zai je?
Wannan me kake nufi? Wannan karatun naku ai in na manya ne.
Kai nake tambaya. A to ai ba maganar karatun manya ba ne, karatu ne a fili. Mutum da ya ganka from nowhere ya ce ma wani taho, zo ka taya ni zaman arziki, an bani amana, ka taya ni riƙewa. Ya ɗauki amanar Jigawa gaba ɗaya ya danƙa ma. Ni amanar Jigawa gurin kuɗi, gurin kuɗi ya ko ina haɗari a cikin shugabanci aka baka ka shekara 4. Mataimakinsa ya gama tenuwa ɗinsa, ba zai sake yi ba. Aka ɗauko ka aka ce maye mai maye gurinsa, ka mai ya gama ya waiwaya ga abokai ga amini ga ni karan kaina.
Kai ma ka so ka tsaya kenan.
A misali ko ban so in tsaya ba, wahalar da na yi wa Badaru a kashi 100 an moɗa bai kashi ɗaya ba.
Yanzu ayyukan da ɗan Moɗi yake, in kai ne ai ya za a yi kaya kenan.
To aikin ai ni kai nake so ka ce kai min mai shirin, ai ka san ɗan jarida gogagge, ɗan jarida gogagge sai ya kwafin ayyukan sannan ya ma tambaya.
Gashi ɓangaren ilimi ya ɗebi malamai a wani tsari da ya yi tun a baya na G-Tech da kuma abin da ya shafi harkar ci gaban muhalli da sauransu, ga tituna nan da ana ta shimfiɗawa a jihar Jigawa.
Wanda in ya kasa wani ilimin? Wani titina? Yanzu za ka kai ni guda uku. Ni kuma zan kai ka na Badar guda 50.
Ka ce baka biyo ta hanyar ba shi kenan.
Allah Allah zan kai ka na Badar guda 50.
Wai mai haɗo ka da ɗan Moɗi ne kake mai wannan zazzafar adawa?
Babu abin da ya haɗo da shi, abin da ya haɗo da shi abu biyu ne. Na yi wahala kamar za a kashe ni saboda shi, na kiyaye ma mutuncinsa. A gabansa an zo ana an gaje ni kamar korarren kare, kamar karen da yake da ƙafa uku, ni ba zan iya farauta ba. Na ɗaya kenan. Kuma wanda ya zo ya haɗa mu da shi ya ce mu zo mu taimake shi, na ga an butulce ma, ana zagin sa, ana aiko mutane suna tozarta shi kenan. Ka daɗa ka raga. Da za a ce yau suna tare da Badaru, babu hayaniya babu komai, to ni ko kusa da su ma ba zan zo ba. Babu komai.
Kenan ra'ayinka ne yasa kake koshe ayyukan da yake wa al'ummar jihar Jigawa.
Na?
Ra'ayinka ne kila yasa kake koshe ayyukan da yake yi a Jigawa kenan.
Wallahi, to ai ina ga aiki.
Tunda gashi ka faɗa abin da aka yi ma.
Yanzu ni ɗan Kazaure Emirate ne, ɗan Kazaure Emirate ne. Ga miliyan 1 mu je mota in ɗauko in baka, ka gaya min aiki uku a Kazaure Emirate wanda gwamnatin jihar Jigawa ta yi min. Faɗa min.
Al'ummar za su zo su faɗa 'yan Kazaure.
Ni kai yake so ka gaya min. Ai miliyan 1 nake zan baka, kuma a gaban yan jarida, kuma wannan da ya witness, in ban baka ba muna fita za ka kai ni kotu. Ba ni ma yaro, kuma ga kanan da kan tsanin da tunda nake ganin kwamfuta ban taɓa ganin kwamfuta irin taka ba. Ga ta nan kamar ma kamar gizo gizo ma take.
Wai mamaki al'umma suke a ce kai ka ce ba ga aikin ɗan Moɗi ba.
Amma saboda na ga ka kasa ɗauko aikinsa, ka kasa ɗauko, sai dai hotunansa na kwalliya kawai kake nunawa. Tun da na zauna nan nake kallo kake hango sai dai ka nuna wata
Abin da mamaki ana ganin kai ɗaya ma suke fada gwamnan Kano wurin ayyukan ci gaban al'umma, amma kuma kana ta cewa ba gani ba.
Allah kiyaye, Allah ya kiyaye, Allah da muna dai fatan haka, amma sai nan da wata shekara 4.
Kamar ya kenan?
Muna fatan haka za ta tabbata, amma sai nan da shekara 4. Mai aikin yana nan tafe.
Sai nan da shekara 4 gwamnan Kano zai taro ɗan Moɗin ko yaya?
Mai aikin yana nan tafe wanda zai fauce gwamnatin daga hannunsa, wanda suke zagin nan suna wa ihu suna wa adawa, shi ne zai fauce gwamnatin. To a nan fa za mu sha aiki, za mu sha aiki, za mu canza riguna.
Amma yanzu idan za ka yi wa ɗan Moɗa adalci, in za ka yi wa ɗan Moɗa adalci a ce ka ba sa maki na maki nawa za ka ba shi a shekara biyun nan?
Zan ba shi maki 2.
Maki na?
Maki 2.
Maki 200 ko nawa?
Maki ƙwaya biyu. Sai ka tambaye ni da wani maki da wani maki.
Wanne da wanne?
Ai baka tambaye ni ba idan sai ka tambaye da wani.
Na tambaye ka yanzu. Ai dama ƙarin bayani za ka min tunda ka ce maki 2.
Eh, maki 2 zan bashi. Maki 2 zan bashi.
To akan me da me da me kenan?
Very good. Akwai iya tafiya ƙasar waje.
Wace?
Ka gane, akwai siyo motoci na gawurtattun motoci wanda za a kece ne a ce gwamna ya hau. A wannan zan bashi maki manya. Ka gane? Yawwa. A nan ya bashi maki, ba ƙaramin maki ba. Yawwa. Akwai fita waje. Da an zo lokacin da ya kamata a kwana ɗarinka da za ka nuna aiki sai ka tsere waje. Idan ka dawo za a yi kwana 150 a nuna wani abun sai ka tsere waje. Ina Abba ya je?
Abban da kake cewa ina zugawa, Abba gida gida, Abba ɗaki ɗaki, Abba ƙofa ƙofa, ina je?
Amma gwamnatin ɗan Moɗi ce fa aka ga.
Alhaji, in na gaya ma za ka yadda? In na gaya ma za ka yadda? Duk gwamnatin Abba, duk gwamnatin Abba Kabiru Yusuf, da kan kwamarat abokina, amini na, kuma mutumin arziki, zuwa su Dungurawa, zuwa kwamishina kowane iri ne, ka tambaya, wallahi azimin ba wanda na taɓa zuwa ofis ɗinsa da suna na je ofis ɗinsa ina neman wani abu, kuma ba wanda na taɓa samun ₦10. Amma gaskiya sunanta gaskiya. Dubi titunan mu Alhaji yadda aka gyara su, dubi hanyoyi, dubi ko da kai ka san Kano ba a kwana 40 ana ruwa a Kano bai ci gidaje ba. Ga min inda ruwa ya ci yanzu, duk ko ina an kwakwale shara babu.
Jigawa, ina ruwa ya ci a Jigawa?
Da ai Na
Ina ruwa ya ci a Jigawa?
Kamaya.
To kana maganar Kano.
Ai mu yo ai mun cin ko san Kano ba, ai mun cin ko san Kano ba.
Amma saboda fa amana da tsarin gwamnatin, a gwamnatin Dan Moɗi ne fa aka samu kwamishinan da aka bashi kuɗaɗen wasu ayyuka suka yi ragowa mayar.
Ai Jigawa ko ina.
Baka gani duk wannan wani abu ne da ya kamata a ce kun yaba kun jinjina?
Shafa labari shuni Alhaji, ai filan ne, shafa labari shuni, ai wannan shafa labari shuni ne Alhaji. Kar ai ban kaɗa ban kaɗa, lokacin ban kaɗa ban kaɗan bai yi ba, za mu zo mu yi in dai muna da rai ba su kashe mu ba. In Allah ya da za mu zo mu yi ban kaɗa ban kaɗan, don muna da fayafayai masu yawa da takardu na hujjoji. Yanzu in muka fara saki to za a gyara. Mu ko ba gyara muke so su yi ba, mun fito su zauna a haka akan duhu, ka gane, kuma kar su yi wa mutane aiki. Amma mun san nawa suka karɓa, domin daga inda suka karɓar kuɗin muna da source, mun san nawa suka karɓa, mun san nawa ne a hannunsu, kuma mun san 'yan guraren.
Al'umma suna jin ka fa.
Amma a kuɗin tafiye-tafiye kadai kuka suna kuka, kuɗi suna kuka, kuɗin tafiye-tafiye kawai da hayar jirgi, a shati jirgi Alhaji, wani da a corona yake yawo, amma yau wai ba zai motsa nan da nan ba, in dai akwai airport sai an ɗauka a jirgi. Awa Alhaji, kuɗaɗen mutanen jihar Jigawa ina za a kai su Alhaji? Na gaya ma ka zauna aka je aka nuna ayyuka. Akwai wanda ba na shiri da shi, wallahi ba abin da ya mun zafi da shi, ana ce ma baban gida Hussaini, shine sanata. Aiki ya fi 300 wanda aka nuna tsakanin makarantu, ruwan sha, tituna, ba da empowerment, ba da aikin yi. A ranar ma abin da ya ba da babur sun kusan 5,000, babur kaɗai.
To muna godiya. Sai ka sake dawo.
Kuma a zo ana wani magana kana gaya min Abba gida gida kawai.